Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, wannan shiri ne wanda yake tattaunawa da mutane daban-daban, musamman ɓangaren masu sha'awar kallon dambe da masu kallon damben da kuma har da masu gidajen dambe. Kuma wannan shiri ne wanda yake bawa kowa dama na faɗin albarkacin baki. To a wannan rana kuma yau muna tare da Alhaji Babangida Katikan Mabalwa, shugaba daga ɓangaren Jamus. Alhaji Babangida Katikan Mabalwa, duk da cewa akwai ziyara ta musamman da zan ziyarce ka a gida domin tattaunawa a garin Abuja. To amma kafin wannan tattaunawa akwai batun da muka tattauna da Alhaji Baba Gambo na 'Yan Kuzu, muka fira da shi, duk da cewa baka mai da wani dogon martani ba, amma wannan batu an ce da sai bayan sallah, amma na san kila kana da abin da zaka ce, ko kuma mu ce ko sai bayan sallah ne kake da bukatan mai da martani ko abin da ya kama da haka. Alhaji Babangida Katikan Mabalwa, kana da wani batu da zaka faɗa ne?
Malam Aliyu Muhammad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan an sha ruwa lafiya, inda muka fara azumin nan lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mu gama lafiya, mu yi sallah lafiya. Na ce baka da mani ba maganan da zan yi akan maganganu da don kuzo yayi kan bayanan da ya da azumi, yana zage-zage, yana kumfan baki. Da ni baran tanka ba sai bayan azumi. Kuma ya je ce dama bayan azumi an kai shi bongo ya shata layi. Ni na riga shi shata layi. Yanzu ma duk da haka dai dan ce maka sai bayan sallah ba wata magana zan yi ba, tun da Allah zai kawo ka Abuja. Zan yi magana ɗaya ɗaya zuwa biyu. Na farko dai, al'umman duniya gaba ɗaya na muku fatan shan ruwa lafiya. Allah karɓi ibadunmu, Allah ya yafe mana kurakuranmu, albarkacin fiye halitta Muhammadu ya Rasulullahi sallallahu. Kamar yadda aka san sunana Muhammad Hamidu Babangida, na tukan Mabalwa, ciyaman na ƙungiyar ɗaukaka darajar wasannin gargajiya foundation, kuma jagora jagaba jamawa na ƙasa. Aliyu, na ji baban yan kuza wasu maganganu zuwa wannan ni da ban tsaya na fahimci bayanin sa ba sai shekaran jiya. Tun lala zai kawo ka barin kusura kaɗan daga tsana tare da ni ko?
Ina tare da
Amma da baban yan kuzo ya ce mu Jamus mu 15 ne gaba ɗaya. Ya ka cin mu Kano zai iya iri. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ko mu biyu ne a Jamus, dai Jamus ne. Ba mai cire ni a Jamus, ba mai cewa ni ba Bajamushe ba ne. Kara 25 ko da shida da ya wuce. A waya masu kallon nan bai in ba ka san ni ba ma kana jin sunana a bakin makaɗan gidan dambe. Kuma Aliyu, ko na goye ya san kura, na goye da ya san kura, in ji Hausawa, ni ba Hausa. Wannan kuma ka ido na yana ce mini wai ni wane ne zan naɗa Naziru Garkuwan Jamawa. Ya fi kowa sani ni wane. Wallahi azimu ya fi kowa sani ni Katuka wane ne. Tunda maganar da yake ce mulki yake damuna, shi ya san mulki bai damu. Tunda shugabancin ni na kita ai, nace ban ƙaunarta. Da gidana ta ishe ya riƙe wuri. Haka na wuce ce min shugabanci nake nema. Ƙarya yake. Na biyu ya shiga ya ce mana tsiraru jama jama, amma bai laifi ba. Sanda Sanata Tawa ta yi magana ya ce ya ga laifinta. Mai Salati ba are ne? Nake tambayan ka Aliyu. Ba are ne?
A sha Mai Salati ba kude ne.
Madalla. A Sanata Tawa ba ariya ce?
Sanata Tawa Gurmaɗa ce.
Me ya raba dambe da faɗa? Haka wannan ai magana shi bai laifi ba, ba kude ne da ya magana. Ita ne da ta yi nata ya laifi. Mutumin da ya ce mu yan tsiraru ne. Na rantse da Allah mu wuce yan tsiraru, mu 10 mu kalilan ne. Ni dottijon banza ne. Duk ya faɗa ya dawo kunne na. Ni dai na san na imani har ga Allah ba dottijon banza nake ba. Tunda duk abun da ake nema dottijo ya nemi quality da zama dottijo, Allah ya bani daidai, ba mazinaci ba ne, ɗan luwaɗi ba ne. Dan adam dai tara bai cika goma, amma ni na san abun da Allah ya jarabce ni da shi akan kallon dambe shine kawai Ubangiji ya jarabce ni da shi. Wannan banza addu'a da yayi.
Haka ne.
Don baccin harkan dambe wani bai ganin ido na Aliyu ya ce ya gaya mini magana, wallahi su mata lahi bai isa ko wuta yake haɗewa ya karya da rana. To ni ko
Alhaji Babangida, kusan mutane za su ce da wannan batu na Alhaji Baba Gambo na 'Yan Kuzu an ɗau tsawon lokaci. Amma me ya hana tun a wancan lokaci baka tsaya ka mai da martani ba, tunda abin kana ganin akwai wasu kalamai da wanda ba su maka daɗi ba? Sai yanzu mutane za su ce to ai wannan batu ya ɗau lokaci da yin wannan batu.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ban shaurari hirarsa gaba ɗaya ba sai shekaran jiya. Daga farko har ƙarshe na shaurara. Da inda yake cewa yi ashar ya sha talayi mun kure shi, menene menene, ashar ni baran yin ashara yanzu a wannan watan kuma baran musguna ba. Amma na son ƙara tabbatar masa inda yake cewa na da mutum 15, don girman Allah, don girman Allah, tun da bayan azumi ni da shi za mu yi ta ta kare, ba mai raga wani bayan azumi. Ni da ban magana yanzu, amma ba zan raga masa bayan azumi ba kadai, ba na neman raga ya sani ba don Allah. Ni dai baran yi ashar ba, amma ba na neman raga. In ya raga mini mu tsaya gaban Ubangiji da shi, ba na neman ragayarsa. Ba shi ba ma na kowa na shi.
Kusan za mu iya ko da ke karasa.
Na Na ji ya ce Naziru ya zage shi ya asha. Ban taɓa tura yaro ya zagi mutum ba, ban taɓa goyon bayan a zagi mutum ba. Wannan na fara tsakanina da Allah, ya yarda kare yarda, da haihuwar kare da barin cikin ta duk ne a waje. In ya ɗauka in na sa shi ya je a haka, in ya ɗauka ba na sa shi bai je haka, amma duk yanda ya ɗauke ta zuciyar shi haka take. Ban ga abin da zai ban shekaru na a yanzu ko annabci ne ya kai in samu bare harkan dambe mutum 15 ce iyakacin mu a Kano. Na gode Allah. A roba ya zo mun yi kame kame, mun kama kafa na, mun kama kafa na don mu samu jama'a. Ya jira za mu yi taron Jamus a Katsina. Ya biyu mutum 15 nake, ai ba zaɓe aka yi ka ɗora shi ba, kuma ni ba so nake ba. To don Allah don Annabi ya fita takara, ni zan fita dan takara na, mu yi zaɓe, in ya ci sai mu bi shi, in muka ci ya bi mu. Ni dai ba zan tsaya ba. Wannan alwashi wallahi azim muna watan Ramadan, ya tsaya sai da wani, wallahi zan kada shi, zan yi tripling kuriyarsa. Ni mai mutum 15 ɗin kenan.
Kusan za mu iya cewa
Ina zuwa, mutum 15 ɗin da ake magana ba shine a Hausawa suka ce da babban mahaukaci gara ƙaramin mai hankali. Ko mutum biyu nake da shi masu kaifin hankali ne, ba taron yuyu ba ne. Shi ne magana zan gaba.
Kusan Alhaji Babangida Katukan Mabula, za mu iya cewa wannan batu na mutum 15 a cikin ƙungiyar ku shi ya fi kusan za mu iya cewa ya ɗau hazo ko in ce ya ɗau ƙura. Wannan batu na da shi Alhaji Baba Gambo na 'Yan Kuzu ya faɗa na kuku 15 ne. Ina ganin kamar ya ɗan faɗo dalili na cewa kuku 15 ne, yana ganin kamar a jihar Kano ne kawai ka fi tasiri. Shi kuma yana ganin kamar yana da mutane a wurare daban-daban. Wanne batu za ka yi game da wannan batu nasa?
To a min 15 a Kano yana da miliyon. Mu shiga Katsina, wallahi tallahi ba wanda ya san shi. Mu je Abuja uwa uba, wallahi summa tallahi ba wanda ya san shi. Har yanzu yan dambe ba san waye Baba Yan Kuzu ba. Wallahi haɗuwa na da shi na fidda shi jama'a suna sai fita. Ya fi kowa sani. Ai da Allah zai hukuncin sa, Ma'azu Hadejia ba mataimakin shi ba ne a Jamus gefen su? Ko ba mataimakin shi ba ne?
Haka ne.
To lokacin da ya buɗe baki ya ce shi ya kai ni Jamus. Ai kaga hukuncin Allah, Alhaji Ma'azu. Da yake na ce maka Alhaji Ma'azu ya fi kowa sani na. Shekaru 25 Alhaji Ma'azu da ya sani. Ya buɗe baki ya ce masa Jamus ba ka kai Katuka Jamus ba, kowa ya san Jamus da Katuka. Ai kowa ya san Katuka da Jamus ma shi ya san shi, tunda duk mabushi shekara 20 da kowane mutum ya san Katuka. Dan a mutum Jamus ne, ba ka kai shi Jamus ba. Ya ce ya kai ni ƙungiya, tun da ya kai ni ƙungiya ba zaman lafiya. To ƙungiyar da yake tinƙaho da shi, wannan ƙungiyar da yake cewa mun yi faɗa wurin, mun yi menene menene, shi ne yake shiga da ƙarfi, ba su da ra'ayin shi, shi ne bai sani ba. Ya kawo wannan plan su kauce ba su kula shi. Shi bai san kallon da suke mishi ba. Ai Allah daga duniya yake hukuncinsa, ba sai an mutu ba. Na gode Allah, ko a yanzu haka duk abun da yake so ya wancan kungiyan sun ki bashi fiska. Kuma Alhaji Aminu na wancan kungiyan ya san waye Katuka. Alhaji Tanko daraktan magida ya san wane ne Katuka. Yaya Kash Ankari ya san wane ne Katuka, kamar dan cewa ko na goyo ya san kura. Don haka wannan ya ajiye shi gefe, ina da mutum 15 Kano kawai. Mu je Katsina, mu zo Abuja inda nake, mu shiga gidan dambe da shi, a ga wa 'yan dambe za su zo su gaisar, kuma sunan wa za su kira, a ga jama'a wa za su bi a baya. Wallahi tallahi sai ni. An ki an so dole ce mijin iya ba.
Haka ne.
Dole a ƙyale ni sai Allah ya yi hukuncinsa.
Alhaji Babangida, kusan za mu iya cewa wannan batu a Jamus masu sauraro za su ce ai wannan batu naku duka, duka Jamawa ne. Amma wannan batu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a duka ɓangarori ɗin, kuma za a iya ganin kamar ku ne manya a wannan ɓangarori na harkar wasa ɓangaren Jamus. Akwai wani lokaci da kuke ganin wannan abun zai zo ƙarshe ne, ko kuma kamar yadda kowa ya ambata cewa sai bayan sallah yaƙi zai kankama, kai ma ka shirya wannan batu haka?
Aliyu Muhammad, Bakude ne ya ce mana mu 'yan tsirarru, mu jama-jama, bai laifi ba da yake turo shi aka yi. Bai dame ni ba, mu bari sai bayan sallah sai mu buga. Ni ban neman kowa ya ɗaga min kafa, ban neman ɗagun kafan kowa ba. Kuma na cewa mabiya na 15 a Kano, duk wanda ya magana da an yi magana ƙyale ni, ina da baki. Karen bana maganin zomon bana. Duk wanda ya buɗi baki in ya gaya min da yana da abin da zan gaya masa 10 ko shi wane ne. Daga babba baba na ku har zuwa ƙasa. Mu je bayan sallah, Ubangijin Allah ka nuna mana bayan sallah da rai. Duk yanda ya so za ka. Don Zai munana. Za a fahimci yana da magana, na da magana. Ni duk abun da ne zan tura shaida, duk abun da na faɗa zan tura shaida. Kuma yana cewa an Naziru ya shiga ya zage shi. Ban aiki Naziru ba. Naziru bai kama sunansa ba. Tura wani abu aka yi aka ce tsohon shege, tsohon soja maganin tsohon shege, ni ne shegen kenan, kuma ni ba shege ba ne. Ni dan halak ne, na haihu. Tunda ba wanda ban yi wa rana a cikinsu ba. Ba wanda ban yi wa rana. Daga kan babba zuwa ƙaramin, akwai wanda yake tababa ya fito duniya ya ce ban masa rana ba. Ni kuma tura abun da na masa ranar da shi duniya su gani. Ni ban tsokana, ban shiga harkar mutum, ina abun da ke gabana. To kai Aliyu, bari in gaya maka ma wani abun mamaki da ya bani tsoro. Ko da yake lamarin ɗan adam ba abun tsoro. A Kano, a bi doka.
Haka.
Zuwa na ya same ni, ya ce mai gida, ce na ya ce ni ban san ma suna zuwa gidan dambe da yamma wuri ba, ba a dambe. Suna zama su wani. Ya ce wallahi a gidan dambe wasu suna zaune suna dariya, suka ce an gaya musu wai na ɓata da aiki. Na bar Lagos ba na ɓata da aiki. Sai na ce masa Abu Doka, idan jahili yana magana suka ƙyale shi.
Haka ne.
Aiki na azurta mutum ne? Ce ba yake azurta mutum, ya ce Allah. Ya ce to kulli shayin bi sabab. Wataƙila shi ne sila musabbabi. Amma alƙali bai azurta mutum. Kuma ni ban ɓata da alƙali ba. Alƙali amini na ne har gobe. Time da na ga dama zan gan shi, zan buga masa waya time da na ga dama. Sai dai su haƙura. Daga nan na gane magana hasada da ake faɗa da ban yadda da ita ba. Nan ne na gane sai hasada tana nan. Wai na ɓata da shi ba na magana na baro Lagos. Lagos nan ni na so na je fa, Aliyu. Ni ba ɗan sanda ba ne ka sani. Ya so na je, na ce ya ishe na dawo. Yanzu haka ina zuwa Lagos kwana biyu uku ne harkokin nan dawo. Kuma harkokin aikin yake kai ni. Da je da yi na dawo. Zama ne ba na son zauna can permanently kamar da je ne na dawo. In wannan ne suke tinƙaho da shi, wannan kan sun yaudari kansu. Alƙali kam ina ji mutuwa ne zai raba da shi.
Haka ne.
Su bari sai ya gama, watakila akwai mai gani kokon bara na a gaba shi kar ya bani.
Haka ne.
Alƙali sauka aiki. Tun kan iska ta zo ta tattaka ba na ruwa. Alƙali ya san wayen Katuka, na faɗa wannan kuma ne tura malfo ya san wayen Katuka. Ya san wane ne Katuka. Don haka idan suna maganganun su na jahilci bai taɓa damuna ba, bai taɓa bincin na ba.
Haka ne.
Kuma mutum ya kalli fiska na Aliyu, na rantse maka da Allah ya ce ya gaya min magana, wallahi ƙarya yake. Shi dai ya bana.
Alhaji Babangida, kusan za mu iya cewa a lokaci guda a wannan batu naku akwai mutane ko in ce mabiya, wanda mabiyan nan daga farko su suka fara magana kafin a ce ku kun tsunduma wannan maganar. Mutane masu sauraro za su dinga tsammanin waɗannan mabiyan fa ku kuke turo su kowane ɓangare. Sannan kuma cikin mabiya ɗin wasu suna ganin ai ya kamata a ce a wannan turka-turka ta kawo ƙarshe. Ya kake ganin wannan batu?
To maganar mabiya, ni harkar mu ne ta Jamus, ta cikin gida ne. Ni in yi magana ko an bashi amsa ba Jamus yake bashi amsa ba, ba kude ba. Amma da ba kude ya bashi amsa ya fita goyi bayan sa, wai bai zage ni ba ya yabe ni. Kamar ina shan ruwa su da moɗa ya ɗauke ni. Ka gane? Ai duk cin mutunci da zagi ya ƙare abun da ba kude mini. Wallahi ya ƙare. Mu 'yan tsirarru ne, mu nawa ne? Da kansa ai gaya masa abun da za a yi ya faɗa yi. Tunda a Jamus ba wanda zai fita wannan maganar, shi sa ya ce su nawa ne a Jamus ɗin, su ne jama jama, su dawo su bi wannan tsohon. Shi ne mafi alheri, shi duniya ta sani, shi ne menene. Harkan dambe duniya ta san ka, harkan addini ne bare ka ce duniya ta san ka, ko kuma harkan salari ne bare ka ce ana ba da salari. Har ya buɗi baki ya ce ina da suka bar ni ne na shiga yin aikin riya.
Alhaji Babangida, akwai batun da ya ɗau hankali na maganar abin nan, muna maganar riya ɗin nan. Kusan za mu iya cewa wannan batu ya ɗau hankalin al'umma sosai game da wannan batu na yin abu ba don Allah ba. Ya ka kalli wannan batu, sannan me za ka ce game da wannan batu na abin da kake yi, musamman na ba da kyaututtuka ga marasa ƙarfi da kuma Wani ɓangarori ɗin dai daban-daban. Akwai batu na cewa kusan za mu yi abu ba don Allah kake yi ba. Ya ka kalli wannan batu?
To, Aliyu, Allah shi ya barwa kansa sani, wannan abu ne boyayyen gaibu ne gare su. In don Allah nake, in ba don Allah nake ba, Allah shi ya san daidai. Ni dai na sani ina abu tsakanina da Allah, Aliyu. Kai ka sani. Wallahi Aliyu, in za ka mun adalci, akwai wanda na sa aka ba wa alheri suka zo za su hira da kai a kan su faɗa, na ce ban yafe ba, kar ka hira da su, ba na so, don Allah ne. Mutuwa aka yi, zan yi iya ƙoƙari na daga na tura buhun shinkafa da miya. Mutum bai da lafiya ya nemi gudunmawa, nemi taimako wajen mutane na. Zan yi iya ƙoƙari na daga abin da Allah ya huwace mini na bashi. Dan gudunmawa ya tashi na ɗan Gurumada na Mai Takwasara na bayar. Garkon Cindo na bayar. Jama'a wannan ba na magana su gefe na ne. Don haka ni ba gefen da ba na taɓa, kuma ni ban da raina halitta ne, don ban san mai Ubangiji zai wannan mutumin gobe ba. In yau gare ka ne, gobe ga wani. In ka matsa duniyan nan sai ka zo ka ji kunya. Wanda ka rena sai Allah ya ɗaukaka shi. Ni daga sapotan kudu, Gurumada da Jamus. Wallahi, wallahi idan na ji mutumin da bai da ƙarfi yana cikin lalura, zan yi iya ƙoƙari na na ga na taimaka masa. To cewa da yana turo Naziru ya zage shi kam, shi ya turo Mai Salati ya zage ni, shi ne nake son sani. Shi turo Mai Salati ya zage ni?
Haka ne, Alhaji Babangida, kusan za mu iya cewa wannan batu, kamar yadda na faɗa a farko, abu na kusa da na ƙarshe, ku ne manya. Akwai wani lokaci da mabiyanku suke tsammanin wannan turka-turka ta kai ƙarshe. Ku ɓangaren ku akwai shiri da kuka yi na wannan turka-turka ta zo ƙarshe, ko kuma dai an shata layi kenan?
To, wannan Ubangiji shi ya san daidai. Duk abin da Allah ya kawo ƙarshen shi, kana so baka so, dole ƙarshe ya zo. In ma mun ƙi, ko kuma su sun ƙi ko mun ƙi, akwai mutuwa, dole za ka tafi. To, amma duk inda ake neman hanyar maslaha na neme shi, tunda na fito na gaya duniya ba wani 'yan kuzo shine ciyaman Jamus, Alhaji Ma'azu Bai. Kamar yadda ya ce maka wai ya tuka ni a mota da wani manufa, to da na yi wannan maganan ciwo da wani manufa magoyansa suke faɗa. Sai muka zo za mu zauna yanzu. Aliyu, don Allah ka yi mini adalci tsakaninka da Allah. Tsakaninka da Allah kar ka yi son kai waɗannan. Mun ce mun koma. Na je ya magana na ce rusa gidan shi, ni ba haka muka yi da shi ba. Wallahi tallahi ba mu haka da shi ba. Ai wannan inda aka buɗe wajen sulhun akwai audio sun har yanzu. Wane, ni na rufe matasan Jamus. Kamar da ce masa wallahi zan rufe, na rufe, ran nan ce zan rufe, na rufe. Muka zo za a haɗe tsakaninka da Allah Aliyu, mutum 15 da zan ɗauka. Ai ko mataimakin masinja ya kamata a baki. Tsakaninka da Allah muke magana.
Haka ne.
Ka sa 15 ɗin, kar ka ƙara, ni 15 nake da shi. Ko masinja ne ya kai a bawa mutum mataimaki ɗaya daga cikin. An gama magana washe gari da ya dawo, ya ce ki ba wanda zai cire ɗauki wani na gefe na ya bashi mukami, ba jamawa ba ne. A haka ya faɗa, ya ce ba jamawa ba ne waɗannan. Su ne jamawa. To, mu zuba mu gani, su ne jamawa, mu ba jamawa ba ne. Za mu yi taro, nan za a tantance duma da kabewa. Kuma da yawa Allah, ai ɗora shi muka yi. Da ƙarfin Allah muka ɗora shi. Wani magana sai bayan sallan zan tono ta kuma da shaidarta. Muka ɗora shi kan zaɓe aka yi ne, ya zauna kan kujerar ma a yi zaɓe. Duk mai so ya fita shugaban Jamus, ni ba nema nake ba wallahi. Na rantse ma da Allah idan ina son shugabancin Jamus, Allah ba ni rahama. Ba na ƙaunar sa wallahi. Shi ya sani. Sai ya fita mu yi zaɓe mu ga ni da shi, ni na da mutum 15, shi na da mutum miliyon. To amma ina ƙara tabbatar maka warwas zan masa. Ni ba wani zan tsayar, warwas zan masa a ƙasa. Warwas. In kuma ta baba bayan sallan yadda muka shata layi mu tafi a haka, duk garin da yake so ya zaɓa da kanshi ya sa za a yi zaɓe. Duk garin da yake so a Najeriya ya sa da kanshi, ni ba zan zaɓa ba. A ce za a yi zaɓe. Fahimta. Ko masu gidajen dambe ma sun yi mitin a kan wannan turka-turkan.
Suka sun yi mitin akan za su cewa jamawa su fito su yi zaɓe a ba su shugaba ɗaya. Don ka gani gefe na hakimi na din Allah ne shugaba na. Gefen wasu Baba na Yankuzo ne shugaba su. To kaga shugabanni, ni gefe na baran ji maganarsa, kamar da ya ce ni wane ne zan yi naɗin Naziru. To shi kuma wane ne a Jamus da zai mini wannan tambayar kana zube? Shi wane ne shi a Jamus? Shi ba kowa ba ne a Jamus. Ni ma ba kowa ba ne a Jamus. Mu kowa yana da supporters. Kuma ya fita media ya ce wai ni wane ne zan ma Naziru naɗi? Shi da ya je naɗi a Birnin Kebbi, ya shi waye zai wannan naɗi? Shi ne wa? Shi ne waye? Har yana cewa ni waye zan yi naɗi.
Duk da cewa Alhaji Babangida akwai fira ta musamman wacce zan zo gidanka wacce za a yi ta kai tsaye. Wannan fira ce wanda za mu iya cewa kai tsaye za a yi ta a daidai lokacin da ake yin ta, duniya za ta kalli wannan fira. Wannan fira da muke da kai yanzu, kusan za mu iya cewa a taƙaice menene abu na ƙarshe wanda za ka faɗa a taƙaice?
Abu na ƙarshe shine addu'a na Allah ya sa canjin gwamnati da aka samu ya amfani jama'a duniya gaba ɗaya, ba ma Najeriya ba. Kuma rashin zaman lafiya da ake fama ya addabi ƙasar mu, Allah mana magani shi albarkan wannan watan. Duk musulmin duniya ina masa fatan alheri, Allah karɓi ibadunmu. Kuma a ƙarshe dai ina jira bayan sallah ne, don ni shirye nake, na ƙosa ma a yi sallah don mu yi ta ta ƙare ni da shi. Inda ya sha ta layi na sha tare. Ina cewa ina ba wa mutane kuɗi, ni ba kuɗin ke ba mutane ba, taimako nake yi. Tunda ya ce ba don Allah nake yi ba, hatta gefen nashi wanda ba don Allah ne ba kenan, shi ya sani. Na cika don Allah ne, na wasu ne ba don Allah ba. Ina kalubalantar sa ya fito ya ce ban taimaki wani a gefen ba. Na kalubalance shi, na yi challenge nashi akan wannan. In ya ce ban taimaki kowa ba, Aliyu, wallahi zan abun da na baka ka sake a jama'a su duba, nan ne za a yi judging gaskiya da gaskiya. Ina zaman lafiya da Tambuwal, ina zaman lafiya da Ɗanliti, ina zaman lafiya da Ali Zuma, ina zaman lafiya da Bambare, ina zaman lafiya da Aminu Goje. Su za su haɗu, za su zo bayan sallah suka ce a yi zaɓen Jamus don a kashe wannan tirka-tirkan. Ni na yarda. Ko a ina suka ce, ni ban zaɓi ko ina ba, shi da kanshi ya zaɓi inda za a yi.
Haka ne.
Ya kada mu mu 15. Shi ne kawai ke roƙon Allah ya nuna mana. Kuma duk jama'an duniya ina kuwa fatan alheri, a nuna maka fatan alheri da duk masu shauraro mu. Ubangijin Allah ya sa ya mana maganin abun da ya fi ƙarfin mu. Allah ka shi mana inda ba mu da iko. Ubangijin Allah ka shiga tsakanin mu da mahassada, don ciwon hassada mugun ciwo ce da duka bai ɗaukaka kanshi ba, Allah ya ɗaukaka shi. Su je su ci gaba da addu'a fata da alkali da Allah ga ko zan zo da kokon bara. Su shiga malamai kawai su ta roƙon Allah. Ka suka ya ɓata da alkali aiki. Alkali bai azurta mutum, wajen ba na shayin ta je ko gaban shi wallahi. Alkali bai isa azurta ni ba. Abun da zai same ni a rubuce ke a Lauhul Mahfuz, abun da zan samu da abun da zai same turan da Allah ya halicce ni. Wallahi a zane yake, ba mai tsallakar da abu, sai dai roƙon Allah yakan kare masifa. Zan roƙi Allah, Allah ka ban jirgin sama, ya hana jirgin sama sai kare mini masifa da roƙon Allah ne zama gari ya zuba a jikina. Ban sani ba. Don haka alkali su yi roƙon, su dage fa, su dage. Na san su sa ban bacci da daddare. Na san su ban bacci da daddare. Amma yadda ya ce, wa ce masu kule ne da cewa kule. Shi sa nake zaune kullum na addu'a. Allah ka mun tsari da mugun mutum, ka mun tsari da mahassadi, ka mun tsari da mai son ganin bayana. Alfarman manzon Allah bayana sai dai a samu sallah na gaba yana baya gaba, amma ba gaba na ba. An kuma wanda ya in Allah da alfarman manzon Allah nake roƙo, kuma ban daina roƙon shi, ban taɓa nema roƙa mutum sharri ba. Ina roƙon Allah ya min katanga tsakanina da wanda bai ƙaunata, mai harshen damo, shi nake roƙon Allah. Amma kamar da ya magana bayan sallah, shirye nake. Na maganan da ya sa na sake haɗa wasu abubuwa na na shaida, don duk alamun da na fitar maka bayan sallah zan baka shaida shi kamar na ciki. Shi ne kawai abun da zan gaya maka. Allah ya kawo ka lafiya gobe, kamar yadda kace za ka min ziyara, ina maka maraba da zuwa Abuja.
To, alhamdulillah. To, masu kallon mu da sauraron mu, kusan za mu iya cewa Kamar yadda muka yi muku alƙawari, akwai wannan tattaunawa ta musamman wacce za mu yi ta kai tsaye ba rikodin ba a gobe Alhamis a garin Abuja, wanda za mu tattauna da Alhaji Babangida Katikan Mabalwa. Kamar yadda muka gaya muku, idan lokaci ya za mu gaya muku lokacin da za ku tari wannan fira tamu kai tsaye a daidai lokacin da za mu yi ta. Wannan fage namu, ko in ce wannan fili namu, fili ne namu mu ba wa kowa albarkacin bakinsa, ba cin mutunci, ba zagi. Amma fili ne wanda ke ba kowa albarkacin bakinsa domin ya faɗi albarkacin bakinsa. Kuma wannan fili ne yanzu da muka tattauna da Alhaji Babangida Katikan Mabalwa, shugaba daga cikin ɓangaren Jamus. Alhaji Babangida, mun gode da wannan lokaci da ka bamu a wannan lokaci kuma da kuma matsa maka da muka yi na wannan tattaunawa. Mun gode da wannan lokaci da ka bamu.
Alhaji Aliyu, jagora za ka ce, abunda ba a son a faɗa shi za ka faɗa.
Jagaban jamawa.
Yawwa, Asiwaju Baba za ka faɗa. Wannan karka ce gaba, ba neman ciyaman nake ba, jagaba.
Haka ne.
Gaba.
Haka ne.
Yawwa, jagaba, jagora, abunda ba sun ji nan shi nake so ka faɗa.
To, mun gode, jagaban jamawa na ƙasa baki ɗaya. Alhaji Babangida, mun gode da wannan lokaci da ka bamu. Idan lokaci ya yi na lokacin za mu yi wannan firar da kai kai tsaye, za mu gaya wa duniya cewa ga lokacin za su taru wannan fira domin jin wannan fira kai tsaye. Mun gode da wannan lokaci da ka bamu.
Na gode, Alhaji Aliyu.
Alhamdulillah.